Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna, kashi na 36. Tun daga nesa suke jin siren ɗin motar police kafin suka hango motocinsu kusan huɗu a hanya, ga motar ambulance, fire service da ta 'yan jaridu. Inna lillahi, me yake faruwa? Zaituna ta yi maganar tana dafe ƙirjinta. Ina ga accident ne, amma bari mu ƙarasa. Can gefe, Farha ta yi parking motarta sannan suka fito. Zaituna kam addu'a take a ranta, Allah ya sa dai lafiya. A hankali suka ƙarasa wajen inda aka zagaye da caution ribbon. Wani ɗan jarida da ya hango Zaituna ya kuma gane ta a matsayin matar Zuhair ya yi saurin zuwa wajensu. Mrs. Ilyas, me yasa baki biyo direban ki ba? Kina ina lokacin da motar ta yi bombing? Ko za ki gaya mana? Zaituna ta rikice don ba ta tambayoyinsa take ba, mijinta take nema, sai kiran sunan Zuhair take. Farha ce ta kamo hannunta ta nuna mata inda Zuhair ke tsaye shi da Ben yayin da wani police ke musu bayani. Ba ma tunanin matarka na motar nan, Mr. Ilyas, domin ko da a ce lokacin da bom ɗin ya tashi. Di! Zaituna ta faɗa da ƙarfi kafin ta ƙaraso wajensa da gudu. Tunda ambulance suka zo wajen aka ciro gawan direba amma ba a ga na Zaituna ba. Jikin Zuhair ya yi sanyi amma ya daure don yana tunanin ƙila gangan jikinta ya yi tsalle ne ya faɗa wani waje. Sai kuma gashi alhamdulillahi ga Zaituna nan a gabansa tana nan da rai da lafiya. Tana rungume shi ta saka kuka. Ɗago fuskar ta ya manna mata kiss. Alhamdulillah, alhamdulillah ya furta lokacin da ya sake mata baki. Di, me ya faru? Waye ya yi hatsari? Alhamdulillah kawai baby. Allah ya nuna mana izzarsa, sai dai kawai mu gode wa Allah. A ranan har sai da dare ya yi nisa kafin police da sauran masu bincike suka bar wajen. Direbanta Mr. Dawson, tashin bom ɗin ya kashe shi, mutuwa mai muni kuwa don duk jikinsa ya ƙone, hannunsa ɗaya da bai ƙone ba kuma a can gefen titi aka tsince shi. Tambayoyi kam sun sha shi ita da Zuhair. Tsayuwan da Zuhair ya yi da yawa a wajen da kuma hayaƙi da ya shaƙa ya sa shi faɗuwa a wajen ya suma lokacin da yake amsa tambayoyin police, hakan ya sa aka wuce da shi cikin gidansa da sauri bayan medical team da ke wajen sun masa taimakon gaggawa ya farfaɗo. Di, don Allah kar ka sake yin haka kaji, wallahi saura kaɗan zuciyata ta buga. Zaituna ta faɗa lokacin da waɗanda suka kawo shi ɗakin suka bar wajen. Ki haƙuri, gajiya ce kawai ba komai ba. Ina tsoro Di, ina tsoro. Wannan bom ɗin kamar saboda ni aka saka. Ki daina jin tsoro, addu'a za mu yi Allah ya ci gaba da kare mu. Na miki alƙawarin in dai ina raye, zan yi ƙoƙarin kare lafiyarki. Ko ma wane ne ya aikata wannan abu sai na sa an nemo shi insha Allahu. Baccin kirki Zaituna bata iya yi ba, da ta ɗan kwanta sai ta farka. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba kenan ake ƙoƙarin kashe ta. Ta tuno lokacin da suka je Finland aka tura ta cikin ƙanƙara, ga lokacin da aka turo ta daga States, ga hatsarin da suka yi inda direbanta Mr. Smith ya tsira da rayuwarsa da ƙyar. Yanzu kuma wannan, ba don ta bi Farha ba da shi kenan ita kam sai dai wata ba ita ba. Ganin Zuhair shi ma ya kasa baccin saboda yawan tashinta, ya sa ta daure ta rufe idanunta tana kwance a jikinsa tana addu'ar Allah ya tona asirin ko ma wane ne ke neman hallaka ta. Washe gari aka sake zuwa duba wajen da abin ya faru, har da cikin gidansu aka duba, inda bomb expert da suka zo suke bin lungu da saƙo na gidan da na'ura suna aunawa. Cikin tambayoyin da aka yi wa Zaituna ne aka tambaye ta ko tana zargin wani ko wata da aikata laifin abin da ya faru don suna da tabbacin harin a ita aka yi niyya ba direbanta ba. Zaituna ta ce a'a. A kwana na uku da abin ya faru ne aka fitar da jawabi cewa daga gidan Zuhair aka kunna bom ɗin har ta tashi don sun yi tracking signal ɗin kuma sun gano iya tsawon kilomita ɗin transmitter da receiver ɗin ya fara ne daga gidan Zuhair ya tsaya a daidai inda motar ta tashi. Wannan ya sa duk wani wanda yake gidan lokacin da abin ya faru aka tafi da su station don su je su amsa tambayoyi. Zuhair kam a gida aka masa tambayoyinsa wanda duk kusan tambayoyi ne da an masa tun ranar farko. Tunda Zaituna ta sanar da Momi abin da ya faru ta shiga yi mata addu'a har da ɗaukan azumi na kwana 3. A rana ta uku ta yi abincin sadaka aka raba wa almajirai. Ita ma Zaitunan ta yi azumi kwana ɗaya, ta so ta yi na kwana 3 ko 7 amma Zuhair ya hana ta, wai baya son ta wahalar masa da bebinsa.
A wannan lokacin kam gidan nasu kusan kullum baya rabuwa da ziyarar police don neman bayani ko bincike, amma har aka yi sati guda babu wani gamsasshiyar bayani kan wanda ya ɗaura bom ɗin a motar ko kuma ya kunna ta. Sun gano wace iriyar bom ne aka sa a motar, hakan ya sa suka fara binciken inda ake siyan irin bom ɗin. Da Ben da sauran masu aiki a gidan duk suna cikin suspect na abin da ya faru. Kwana 10 da mutuwar Mr. Dawson aka binne shi. Zuhair da Zaituna sun kai wa iyayensa ta'aziyya, inda Zuhair ya ba wa matarsa cek ɗin maƙudan kuɗi. Yaransa biyu, macen Hana tana jami'a a Cincinnati, sai namijin Kevin ɗan shekara 18 da ya bar gida yana garari a gari don high school dropout ne. Zuhair ba ƙaramin kuɗi ya fitar ba wajen ganin an tafiyar da binciken cikin sauri. Ga uwa uba securities da ya ƙara a gidan nasu da kuma na'urori da aka saka na kariya. Sai da aka yi sati 2 da abin kafin Zaituna ta koma school tare da bodyguards guda biyu da Zuhair ya haɗa ta da su. Motar da za a dinga kai ta makaranta ma bulletproof ce. Kafin ta shiga ciki ma sai an scanning motar an tabbatar babu komai kafin a fara tuƙi. Wani ƙwararren ɗan bincike, tsohon ma'aikacin FBI, Mr. Rogers, wanda ya yi tashe a zamaninsa, Zuhair ya sa Ben ya nemo masa. Mr. Rogers ya jima da ritaya, amma lokaci zuwa lokaci idan aka neme shi for private investigation yana yi, musamman idan ya ji kuɗi. Ko nawa ne zan biya, ka ce masa ya zo, muna buƙatar taimakonsa. Abin da Zuhair ya faɗa wa Ben kenan, amma Ben bai ma kira Mr. Rogers ba, balle su yi maganar kuɗi. Ben ya ce wa Zuhair ya kira shi, assistant ɗinsa ta ce yana asibiti yana jinya. Zuhair bai ji daɗi ba don Mr. Rogers fitacce ne a ƙasar America gaba ɗaya. Ben ya yi masa alƙawarin zai samo masa wani private investigator ɗin wanda yake da ƙwazo. Satin ƙarshe kenan na chemo ɗin Zuhair, kuma akwai improvement sosai. Za a observing nashi na kwana 10 kafin a ga ko za a masa radiation ko kuma dai chemotherapy ɗin ya wadatar idan cancer cells ɗin sun mutu gaba ɗaya. Wai ina za ka je ne? Zaituna ta tambaya lokacin da ta ga yana shirin cikin baƙin tuxedo. Rabon da ya saka suit ma tun kafin su tafi Nigeria. Zan je hira, kin san na yi sabuwar budurwa. Budurwa? Yes, baby girl. Za ma ki san ta ai, don kullum tana zuwa gidan nan. Tunaninta ne ya bata kila nurse ɗin da ke zuwa duba shi ne. Sai yanzu ta lura da yadda nurse ɗin ke cika fuska da kwalliya idan za ta zo. Cikin fushi ta tashi daga kan gadon ta yi hanyar ƙofa. Gwiwar hannunta ya kamo ya jawo ta jikinsa yana faɗin, ina zuwa da sauri haka? Ni na hana ka tafiya hiranka ne? Ina ruwanka da inda zan je? Ta yi magana kamar za ta yi kuka. Ya gimtse dariyansa don ya san kishi take, ya ce, to tsaya na nuna miki hoton budurwar tawa mana. Ba zan tsaya ba, ni ka sake ni. Ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta. Don Allah ki tsaya ki ganta, just 2 seconds ya isa. Yana ciro wayarsa sai ga hawaye ya fara zubowa a idanunta. Lokacin da ya ɗauke su selfie ma bata lura ba saboda idanunta ya cika fal da hawaye. Ta yi saurin goge idon tana kallon wayar da yake nuna mata. Ki ganta don Allah, wai kishi na take. Ganin hotonsu tare ya sa ta ji ranta ya yi sanyi, sai kuma ta tura baki ta ce, ni ban ga kowa ba, ina budurwar take? Zuhair ya sunkuyar da kansa zuwa wuyanta ya kissing wuyan sannan ya ce, ga ta nan, sai kumbura fuska take tun ɗazu. Ni ban kumbura fuska ba. Ya sa yatsarsa ɗaya ya ɗan lotsa dimple ɗinta ya ce, kina kyau idan kin yi balloon face ɗin nan. Ba wani, kai ba har dariya kake min idan na yi ba, irin na yi muni ɗin nan. Haba, you always look cute ai. Ba wani. Ɗan sake kumbura fuska na gani, an ƙi ɗin. Cakulkuli ya shiga yi mata yana faɗin dole sai ta yi. Ita kuwa sai dariya take tana faɗin no, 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 no. Bai gaya mata inda za su je ba, ya dai ce mata ta sa kayanta mai kyau. Da yake ta ga shi ma ya saka kaya kamar mai zuwa wani event, sai ita ma ta saka baƙin dinner gown mai kyau. Tare suka fito hannunsu sarƙe cikin na juna, kai tsaye wajen da helicopter ɗinsa ke jiran su suka je, suna shiga direba ya tashi da su. Di, wai ina za mu je ne? Na gaya miki surprise ne. Wani katafaren resort suka je, daga inda helicopter ya sauke su akwai mota da ke jiran su. Suna shiga, tafiyar minti 5 ta isar da su bakin resort ɗin. Wani baƙin bature ne ya musu jagora har wajen da Zuhair ya musu reservation. Already an riga an shirya komai irin na romantic dinner ɗin nan. Duk da ta ga ɓarnar kuɗi ya yi da kama musu wajen, wajen ya burge ta sosai. Bayan sun ci abinci sannan suka wuce honeymoon suite ɗinsu. Ɗakin yana da girma kuma an ƙawata shi da ado na flowers. Babban box da ke kan gado ne ya tsole mata ido. Da sauri ta je wajen ta ɗau box ɗin ta fara buɗe shi. Di, me a ciki? Laptop ne? Bai ce komai ba sai murmushi yake yi.
Camera? Ta faɗa lokacin da ta buɗe. A hankali ya tako zuwa wajen da take, ya karɓi camera ɗin ya ce, "Ina so mu dinga ɗaukar muhimman ranaku na rayuwarmu saboda tarihi. Koya?" Ta kiɗa masa kai tana murmushi. Tana ƙoƙarin kunna camera ɗin ta ga ya miƙo mata wani ƙaramin ring box baƙi. "Happy birthday, my angel wife." Ya Allah, abin da ya riga ya wuce. Bai wuce ba tunda ban taya ki murna ba. Zoben diamond ne a cikin box ɗin. Lokacin da ta buɗe shi sai ƙyalli yake yi. "Thank you, darling," ta faɗa tana kissing kumatunsa. Mamakinta bai ƙare ba sai da dare da ya ce su shirya saboda akwai birthday party da ya haɗa mata. Ita bata so ya haɗa partyn ba ma, don with all abubuwan da suke faruwa, she's not in any mood for a party. Sai dai ya riga ya haɗa komai ba tare da ya shawarce ta ba. Ta ɗauka mutane kaɗan ya gayyata, ashe gari guda ne. Ma'aikatansa na kamfani da ma na gidansu duk sun zo, sai tsirarun abokanansa. Hatta Farha ta zo. Mr. Ben ma ba a bar shi a baya ba, shi ma ya zo wajen don duk wani shirye-shirye na party ɗin shi ya yi. Tunda Zuhair dai sai dai ya ce yana son kaza, shi kuma zai kira ya tabbatar an yi hakan. A can bayan resort ɗin ake party ɗin, inda aka ƙayata shi na musamman saboda wannan party. Yadda wajen yake da haske tarau, ka ce da rana ake ba da dare ba. 'Yan jarida ma sun zo sakamakon wannan ne fitowar farko da Zuhair zai yi wajen taro tunda ya fara chemo treatment ɗinsa. An kewaye wajen da securities don kafin ka shiga wajen sai kana da katin gayyata. Party dai yana tafiya lafiya-lafiya domin har an yanka cake. Zuhair ya ba wa Zaituna a baki, ita ma ta bashi a baki, aka saka tafi. Yanzu haka rawa suke yi ita da Zuhair ɗin. Zaituna da Zuhair suna cikin rawa a hankali ya ce mata, "Ki shirya, anjima idan an tashi zan gaisa da baby na," ya raɗa mata a kunne. "Sai dai idan Allah ya kai mu gobe," ta faɗa tana murmushi. "Kafin gobe bawan Allah ya jigata ai, a yi haƙuri Mr. Ilyas. Bari mu ga dai ko zan iya haƙurin," Zuhair ya faɗa yana juyawa da ita. Daga kan bishiya da yake tun ɗazu yana ƙoƙarin saita Zaituna da bindiga. Duk da nisan da ke tsakaninsa da inda ake party ɗin, hakan bai hana shi hango ta ba da kuma saita ta a matsayin target ɗinsa. Ta ɗan ƙaramin lens da yake leƙawa a jikin bindigar, duk inda ya ga red dot a jikin Zaituna, a nan bullet ɗin zai sauka. Tun ɗazu yake son yin harbin, amma kuma mijinta na tarewa. Sai ya yi niyyar harbin sai Zuhair ya tare ta ko da hannunsa ko ma ya rungume ta. Sau biyu wanda ya bashi kwangilar aikin nan yana tura masa text akan ya ji shiru har yanzu. Aikin nasa ne yana buƙatar natsuwa. A matsayinsa na hitman bai taɓa karɓan aiki ya missing target ɗinsa ba, sai dai idan fasawa ya yi. A lokacin da ya samu damar da yake ganin in dai ya harbi Zaituna sai dai wata ba ita ba, saboda direct zuciyarta harsashin zai shiga. Ya yi saurin sake harsashi, sai dai kafin ta kai ga Zaituna sai ta shiga jikin mutumin da ya sa hannu yana goge mata icing sugar da ya gani a gefen kunnenta. Bindiga ce da take da silencer, don haka babu ƙara, sai dai kawai a ji shigar harsashi jikin mutum. "Kin ma fi kyau a" Maganar da bai ƙarasa ba kenan harsashin ya shige shi ta baya. A hankali ya fara yin ƙasa-ƙasa har ya kai ƙasan gaba ɗaya. Ihun da mutane suke yi da kuma Ben da ya zo da gudu ya rungume Zuhair yana ƙoƙarin tada shi yana sumbatu shine abu na ƙarshe da Zaituna ta iya tunawa kafin ta yanki jiki ta faɗi. Lokacin da helicopter ɗin ta sauka a bakin asibiti, tuni an riga an zo da gado saboda tun kafin su iso an yi waya an sanar da asibiti. "Don't leave me, my love, don't leave me, please, don't leave me," abin da Ben ke maimaitawa kenan lokacin da ake tura gadon zuwa cikin asibitin. Ƙoƙarin bin su ICU yake yi, wani nurse ya tare shi, hakan ya sa dole ya ja birki a bakin ƙofa, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi kamar za ta bulluƙo. Abu ɗaya ya sani shine matuƙar Zuhair ya mutu, to sai ya yanka Zaituna da hannunsa kafin shi ma ya kashe kansa, don babu wani amfani da zai yi a duniya idan ya rasa masoyinsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.